Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Sojoji sun ce sun ceto ɗalibai 137 'yan makarantar Kuriga da aka sace, yayin da aka ƙara kashe 'yan sandan Najeriya shida a Delta. Akwai yiwuwar maniyyatan Najeriya ba za su samu damar sauke farali a bana ba. A labarin ƙetare kuwa, an fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar Senegal. Sai kuma a fagen wasanni, inda hukumar Premier Najeriya ta ci tarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United. To, kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkun takaitattun labaran namu na yau. Shalkwatan tsaron Najeriya ta ce ta kuɓutar da ɗalibai 137 na makarantar gwamnati ta Kuriga a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Daraktan da ke kula da harkokin yada labarai na tsaron ƙasa, Manjo Janar Edward Buba, a cikin wata sanarwa ya ce sun ceto ɗaliban su wato 137 a dajin Zamfara. A cewar sanarwar, sojojin sun ceto ɗalibai mata 76 da kuma maza su 61. Tun a ranar 7 ga watan Maris ɗinnan na shekarar 2024 da muke ciki ne dai aka sace ɗaliban firamare da na sakandare a makarantarsu da ke ƙauyen Kuriga a Kaduna, kuma wani malamin makarantar da ya sha da ƙyar ya ce ɗalibai kusan 287 ne aka sace. Malamin makarantar mai suna Sani Abdullahi ya ce an sace ɗalibai na ɓangaren sakandare 187, sai kuma ɓangaren firamare ɗalibai 100. Sai dai mai magana da yawun shugaban Najeriya Abdulaziz Abdulaziz ya shaida wa manema labarai cewa ɗaya daga cikin malaman da aka sace tare da ɗaliban ya rasu. Tun da farko dai 'yan bindigar sun buƙaci a basu naira biliyan 1 a matsayin kuɗin fansa kafin ranar 27 ga watan nan na Maris domin su saki ɗaliban, kuma babu tabbas ko an biya kuɗin fansar kafin kuɓutar da ɗaliban. Galibin ɗaliban da aka sace dai 'yan tsakanin shekaru 5 zuwa 18 ne. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da kashe wasu jami'anta shida a jihar Delta. A watan Janairu ne 'yan bindiga suka sace wasu 'yan sanda uku da ke kan aiki lokacin da aka kira su wani waje da ake wato hatsaniya a Ohoro cikin ƙaramar hukumar Ughelli ta Arewa. Jami'an uku na cikin tawagar 'yan sanda shida da aka kai wajen duba ababen hawa a Ughelli a kan titin Fatani. Makonni kaɗan da aka sace su kawai wasu 'yan sandan domin ceto abokan aikinsu da aka sace. Yayin wani aiki ne aka yi wa 'yan sandan ƙofar rago aka kashe su a wajen dajin Ohoro da ke ƙaramar hukumar ta Ughelli. Cikin sanarwar da ya fitar a ranar Asabar, kakakin 'yan sandan jihar Muyiwa Adejobi ya ce an gano gawarwakin jami'an shida da aka kashe, ana kuma ci gaba da neman wasu jami'ai shida na daban. Waɗanda suka mutu sun haɗa da Speto Abe Olubunmi da ya fara aiki 1 ga watan Agustan 2020 wato 2003, sai Speto Friday Orere na wato ɗaya daga wanda ya fara 1 ga watan Janairun 2003, sai kuma Sajan Kuden Elisha wanda ya fara aiki 17 ga watan Oktoba 2011. Sajan Akpan Anete shi ma ya fara aiki ne a ranar 17 ga watan Oktoba na 2011. Kana Sajan Ayere Paul shi ma wato 17 ga watan Oktoba 2011. Sai kuma Sajan Ejimeto Friday wadda shi ma ya fara aiki a ranar ta 17 ga watan Oktoba shekarar ta 2011. Jami'an da ake ci gaba da nema kuma sun hada da Speto Onoja Daniel Wadda aka wato da kuma enlisted da Speto Onogo Felix da Speto Emmanuel Okorwafo, wadda wato shi ma enlisted da Speto John wato Joel Hamidu. Akwai kuma Sergeant Moses Edueve da kuma Sergeant Cyril Okore, duk inji sanarwar. Ya ce za a yi bikin binne waɗannan jami'ai a Abuja a ranar 5 ga watan Afrilu mai kamawa. Ya zuwa yanzu dai an kama mutane biyar da ake zargi da hannu cikin wannan kisa na jami'an 'yan sandan. To har ila yau, wasu 'yan bindiga da ake zargin mambobin ƙungiyar IPOB ne sun kashe wasu 'yan sanda biyu da ke aikin sintiri a jihar Imo. Jami'an, waɗanda rundunar Mopol ta 18 ne, an musu wato ƙofar rago ne a safiyar Asabar yayin da suke aiki a kan titin Gariki, inda aka jefa musu wani abun fashewa a motarsu, adadin da ya sanya suka fara musayar wuta tsakanin su da 'yan bindigar. Rahotanni sun bayyana cewa garin wato sun ce garin hakan ne waɗannan jami'ai suka rasu, huɗu kuma suka tsira daga harin. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Aboki Juma ya yi tir da wannan hari, inda wato wadda ya yi ajalin jami'an nasu. Majalisar Tabbatar da Shari'ar Musulunci ta Najeriya ta bayyana damuwa a game da barazanar aikin hajji na bana, wato barazanar da aikin hajjin bana ke fuskanta, biyo bayan labarin da ke cewa akwai yiwuwar maniyyatan ƙasar nan ba za su samu damar sauke farali a bana ba. Bincike da majalisar ta gudanar kan shirye-shiryen aikin hajjin na bana dai ya nuna akwai wagegen gibi a game da shirye-shiryen. Wata sanarwa da majalisar ta fitar, wadda ta samu sa hannun sakataranta Nafiu Baba Ahmed, ta ce wa'adin da hukumomin Saudiya suka ɗiba game da kammala shirye-shiryen da suka wato kamata, kama daga biyan kuɗin kujera zuwa sauran shirye-shirye, na iya cika tare da maniyatan sun san wato ba tare da maniyatan sun san halin da suke ciki ba na ainihi wato ainihin kuɗin da ya kamata su cika akan kujerar aikin hajjin bana. Majalisar ta ce har ya zuwa wannan lokaci ba iya biyan rabin kuɗin kujerun da aka ba wa Najeriya ba. Daga bisani majalisar ta ce tana sane da irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen samun sauƙi, musamman kan batun canjin dala, wadda shine musabbabin wannan matsalar. Ta kuma buƙaci 'yan siyasa da masu hannu da shuni da kuma masu ruwa da tsaki da su taimaka ta yadda ya kamata domin ganin ba a samu koma baya a aikin hajjin bana ba. To a labarin ƙetare kuwa, an fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar Senegal zagayen farko a ranar Lahadin nan 24 ga watan Maris ɗin shekarar nan ta 2024. 'Yan ƙasar suna zaɓen shugaban ƙasar na biyar tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1960. Ana sa ran masu kaɗa ƙuri'a miliyan 7.3 ne za su yi zaɓe cikin adadin 'yan ƙasar miliyan 18 a ranar Lahadi. Za a iya cewa an samu ƙarin yawan masu zaɓe a wannan karan idan aka kwatanta da 2019, lokacin da mutane miliyan 6.6 suka yi zaɓe. Masu zaɓen za su zaɓi 'yan takara 19 ne a karawar domin shiga babban ofishin ƙasar. An tsara fara zaɓen ne da ƙarfe 8 na safe a kuma rumfunan zaɓe da ƙarfe 6 wato na yamma. A shekarar 2016 ne dai aka sauya kundin tsarin mulkin ƙasar Senegal, inda aka mayar da shi shekara 5 ta kowane wa'adi ga shugaban ƙasar, kuma zai iya sau biyu ne cakkacal. Domin lashe zaɓen karan farko, ɗan takara na buƙatar samun ƙuri'u mafi rinjaye ko kuma ya samu sama da kashi 50 na ƙuri'un da aka kaɗa. Idan babu wadda wato ɗan takarar da ya samu wannan nasara, sai a sake komawa zagaye na biyu tsakanin wanda suka fi samun rinjaye makonni 2 bayan sanar da sakamakon zaɓen farko. To a fagen wasanni kuwa, hukumar shirya gasar Premier ta Najeriya wato NPFL ta ci tarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United tarar maki 3 da ƙwallo 3 da ta samu a cikin waɗanda take da su a baya. Hukumar ta NPFL ta sanar da ɗaukar matakin ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar wato Alhamis ɗin da ta gabata.
Wannan dai wani mataki ne na ladabtar da ƙungiyar bayan ƙin ɗaukar matakan ba da kariya ga jami'an da suka jagoranci alƙalancin wasan da ta fafata na 26 a filin wasa na Pantami tsakaninta da Akwa United, wasan da aka tashi kunnen doki da ci 1-1. Bayan tashi daga wasan dai, magoya bayan Gombe United sun farmaki jami'an da suka gudanar da wasan. To wannan rahoto na wasanni shi ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Filato a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman abokan aiki ko kuma injiniyan da ya tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku da kuma Haruna Umar da ya taya ni haɗa labaran. Ni Suleiman Hassan da na karanto nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.